بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yau kwana 3 a watan 7, 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai kwana 19 a wata na farko 2026 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, muna tare da Maulana Dr. Ali Shatima Hujjatul Islam. Insha Allah tambayoyi kai tsaye za mu yi masa game da matsaloli na addinin Musulunci, musamman a matsala ta fiqhi. Na Maulana, tambaya na farko yana tambaya akan menene hukuncin saki uku a lafazi ɗaya, saboda akwai wa'insu sun fito suna ta wa'insu maganganu cewar ana ɗaukan saki ɗaya da sauransu. Shin a shari'ar Musulunci me aka ɗauka a wajen saki ɗaya a lafazi uku, mana a lafazi ɗaya uku? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sidin yaro.
Na'am.
وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله. Ba matsaloli ta addini ba za su ƙare ba ƙwarai da gaske, kuma musamman matsaloli da suka shafi abubuwan da yake gudana cikin mutane, irin auratayya da saki da sauransu. To ita matsala ta saki uku a lafazi ɗaya uku ko ɗaya ba matsala ce khilafiya ba, matsala ce da ijma'i ya gudana a kanta tun daga zamanin sahabbai har zuwa wannan lokaci, tun daga zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, malamai bakwai na Madina, malamai huɗu na mazhaba, da malaman da suka zo bayan su gaba ɗaya, har ila yau sun tafi akan cewa saki uku a lafazi ɗaya uku, babu khilafi akan wannan matsalar. Duk wanda ya dawo da khilafi, ka san ba an san ba malami ba ne. In malami ba zai kawo khilafi ba, duk iliminsa ba zai kai wa'ancan malaman ba, duk kuma sanin addininsa ba zai kai wa'annan malaman ba. Ya za a yi a ce ya dogara da maganan Ibn Abbas ya saba wa ijma'in musulmai gaba ɗaya tun daga sahabban farko har zuwa wannan lokaci? Alhali kuma shi Ibn Abbas ɗin da kansa shi ma ya yi taraju'i daga mas'alar zuwa ijma'i. A gani, to in zaka dogara da maganan mutum ya tabbata maganan nan shi mai faɗin maganan ya tabbata akan matsalar. Amma bayan an tabbatar shi kansa ya yi taraju'i daga wannan matsalar, ya koma ga ijma'in da Sayyidina Umaru da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Usman suka tabbata da kuma sauran sahabbai. Kaga ba batun cewa matsala ce khilafiyya balle a yi magana a kanta. Wannan matsalan an riga an yanke hukunci a kansa, an wuce ta. An wuce ta. Hakika bambanci a cikin addinin Musulunci sun kasu kashi biyu. Bambanci na farko, kashi na farko shine ya zamanto bambanci da ya faru akan aƙida. In bambanci ya faru akan aƙida, ijma'in musulmai sun tabbata akan cewa ga abin da ya tabbata, kamar mas'ala ta hadisin Imran, kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Sai kuma wani ya zo da tsabanin mas'alar, yake so ya tabbatar da akasin hakan, irin aƙidar ta hawadis la awwala laha. Kaga wannan aƙidar ta saba wa hadisi, ta saba wa asalin Musulunci, ta saba wa ijma'in musulmai gaba ɗaya. To wannan ikhtilafi ne a cikin aƙida. To wannan mai kawo wannan ikhtilafin, ka gani yana munaza'a ne, yana jayayya ne da ainihin addini, ba yana jayayya da malamin addini ba. To ka gani, to wannan ba a irga shi cikin mas'ala khilafiyya. Wannan mas'ala ce ta imani da kafirci, mas'ala ce tsakanin imani da kafirci. To ka gani, wannan babu maganarsa, irin hawadis la awwala laha, irin fana'un nari da sauransu. Wannan duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan wannan ba musulunci ba ne. Ko kuma matsalar ya zamanto na biyun kenan, ya zamanto matsala ce far'iyya, ma'ana matsala ce ta fiqhi. In matsala ce ta fiqhi, to za a duba hanyoyi guda biyu. Na farko, kamar a yi ijma'i a kanta, malaman musulunci su yi ijma'i a kanta, irin saki uku a lafazi ɗaya uku. Kaga wannan ijma'i ne tun daga zamanin sahabbai har zuwa wannan lokacin. Ba a samo malami ɗaya da ya ce a'a, ba haka ba, babu shi a musulunci dai, babu shi. Duk wanda ya faɗi hakan a musulunci, to ya dawo da wani addininsa ne daban da addinin da sahabbai guda uku ba su santa ba har zuwa wannan lokacin. Irin kuma matsala ta sakin wanda yake cikin tsananin fushi, Ibn Taymiyyah a cikin I'lamul Muwaqqi'in ya kasa fushin kashi uku, sai kuma ya ce wannan fushin, wannan sashi na fushin zai ba za a tabbatar da sakin da ya faru a cikinta ba, wannan sashin kuma za a duba wannan sashin. Wannan duk kame kamensa ne, ba san da musulunci da wannan fatawar ba. Wannan dukkan wannan ijma'i ne, babu magana a kansa. Haka kuma akwai matsala kuma far'iyya, matsala ta fiqhi, amma akwai tsabani a kanta. Amma duk tsabanin ya ginu ne akan ana so ko ba a so, babu batun haramu da halal a ciki, babu batun shirka da bid'a a ciki, batun ja'izi ne ko makruhi ne. Irin matsala ta tawassuli da ma'aiki ne ko da kuma sauran mutane, wannan matsala ce khilafiyya. Ka gani? To kuma malamai jumhur sun tafi akan ja'izi ne, ja'izi ne a yi tawassuli da ma'aikin, har za a yi tawassuli da ayyuka, kyawawan ayyuka, babu laifi a yi tawassuli da ma'aiki, kuma wannan shine magana mafi inganci. To ka gani, wannan matsalar in wani ya zo ya ce ba zan yi ba, to ba za a ce masa ya bar addini ko ya yi wani abin da bai dace ba da sauransu ba, a'a. Wanda kuma ya yi, ba za a ce masa ya yi kuskure ba, don baka da ikon ka kuskurantar da wanda ya yi tawassuli a fahimtar dukkan malaman musulunci. To da kuma ire-iren matsalolin da suka kamance su. Amma to abinda ya gudana a nan na matsalar saki uku a lafazi ɗaya a uku, wannan matsala ce far'iyya ce da kuma aka yi ijma'i akan abu ɗaya aka tabbata. To duk wanda ya zo da tsabanin wannan abin da aka tabbata, to ɗan bid'a ne, ɗan bid'a ne. Yawwa, kaga inda ya zamanto Ibnu Taymiyya da kuma waɗanda suke ikirarin su almajiransa su ne ‘yan bid'ar kenan. Domin in ka bar matafiyar Sayyidina Umar, to kai ɗan bid'a ne, ko ka so haka yake ko ka ƙi haka yake. Ba matafiyar nan ta Sayyidina Umar kaɗai ba ne, matafiya ce ta ijma'in sahabban musulunci, sahabban manzon Allah a musulunci tun a sadri na farko na musulunci. Duk wanda ya kawo tsabanin wannan matsalan, to ɗan bid'a ne, ko ya so hakan yake ko baya so hakan yake. Dalili, in ka duba tafsir na al-Imam al-Qurtubi, in ka duba cikin Suratul Baqara, in ka duba inda yake magana akan fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'd hatta tankiha zawjan ghayra, sai al-Imam al-Qurtubi yake cewa qala ulama'una, malamanmu suka ce. Kaga shi ma ya jingina maganar zuwa malamansa, yace malamanmu suka ce ittafaqa a'immatul fatwa ala luzumi iqa'i at-talaq ath-thalath fi kalimatin wahida. Malamanmu suka ce, malaman fatawa gaba ɗaya sun tabbata, sun yi ittifaki akan cewa saki uku a lafazi ɗaya uku. Sai ce wa huwa qawlu jumhuri salafi, shine magana na yawancin malaman salaf. Wannan maganan yawancin malaman salaf sun yi magana, sun yi ta. Sai ya dawo da maganan Ibnu Ishaq da kuma Hajjaj ibn Artat.
Ibnu magana Ibnu abin nan ya shi abin nan Ibnu Ishaq da kuma Ibnu Artat, su biyu suka kawo wani tsabani. Shi ɗayansu ya ce a'a, in har ya saki saki uku to ba a ma maganan saki ko ɗaya ba ta saku ba. Na gani? To kuma shi ɗayan ya ce a in ya saki saki uku a lafazi ɗaya ɗaya ne. To amma al-Imam al-Qurtubi ya bibiyi maganganunsu, sai ya je ya fahimci cewa wal mashhur, magana mafi inganci da kuma wanda ya shahara, anil Hajjaj wa jumhuri salaf wal a'imma, daga Hajjaj ibn Artat da kuma jumhurin malaman musulunci na salaf da kuma malamai a'imma na mazhaba, cewa annahu lazimun, in ya saki saki uku a lafazi ɗaya sakin nan uku ne, kuma wa waqi'un thalathan, sakin kuma sun tabbata uku ne. Wannan shine abin da ya tabbata gurin su malamai biyu da ake jingina musu wannan magana. Sai ya ce wala farqa baina an yuqi'a thalathan mujtami'a fi kalima, ko a kalima ɗaya ya ce saki uku, ko kuma au mutafarriqa fi kalimat, ko a lokaci ɗaya ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki sau uku. Sai ya ce wannan duk saki uku ne kuma ya tabbatan ukun ne. Sai ya ce waruya an Ibn Abbas min ghairi tariqin annahu afta bi luzumi talaq thalath liman awqa'aha mujtami'a. Ya tabbata daga Ibn Abbas ta hanyoyi daban-daban ingantattu cewa shi kansa ya ba da fatawar cewa saki uku a lafazi ɗaya uku. Sai Ibnu al-Imam al-Qurtubi ya ce wa in humila hadisu Ibn Abbas ala ma yuta'awwalu fihi man la ya'ba'u bi qawlihi, in kuma ka dogara da hadisin da Abu Sahaba ya rawaici daga Ibn Abbas ko daga Ibn Tawus, shi daga kuma mahaifinsa daga Ibn Abbas a cikin Muslim cewa kana talaqu thalathu ala ahdi Rasulillah, in baka yadda da fahimtan da sai malaman da suka zo bayan sahabbai suka yi wa hadisin ba, ka je ka ɗauki hadisin a zahirin manufarka, sai ya ce to in har dan maganan Ibn Abbas ne kake dogara da wannan maganan, ya ce faqad raja'a Ibn Abbas ila qawli jama'a wa na'aqada bihi al-ijma'. Ibn Abbas da kansa, to shi mai maganan ma ya bar maganan kuma ya koma ga ijma'in sauran sahabbai. To me yana haka na cewa fa sai ka jingina mishi magana? Shi mai maganan ma yaki maganar. To ka gani, to baka da ikon ka jingina mishi abin da yake kuma ya koma ga sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun yi tarayya akan matsala ɗaya, akan cewa saki uku a lafazi ɗaya ukun ne. Abin ya tabbata har zuwa wannan lokacin, sai kuma kai ka dogara da tsohuwar magana, tsohuwar matsala wanda kuma yana ɗauke da ta'awilai da dama, ka zo ka dogara da ita, kake so ka ɓata wa mutane zamantakewa na aure, kuma ka saka musu wani shakku cikin rayuwarsu ta zuriya. Sai kuma shi al-Imam al-Qurtubi ya ce hakika al-Imam at-Tahawi ya nakalci daga Sa'id ibn Jubair da kuma sayyidina Mujahid ibn Jabr da kuma Ata ibn Abi Rabah da kuma Amr ibn Dinar da Malik ibn al-Huwairis da Muhammad ibn Iyas da kuma An-Nu'man ibn Abi Ayyash, duk almajiran Ibn Abbas ne. Rawau, sun rawaici an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, fi man tallaka salasan bi kalima, wanda ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya, me hukuncinsa? Wayannan duk malaman nan da na irga su sun rawaici daga Ibn Abbas, malamin su, da bakinsa yake ce musu asa, ya tsaba wa Allah, wa banat minhu, ya kuma matarsa ta saku saki uku, walam tahilla lahu illa ba'da zawjin, ba za ta halalta gare shi ba sai bayan wani mijin ya shiga tsakani. Wannan shine fatawar da Sa'id ibn Jubair da kuma Mujahid ibn Jabr da Ata ibn Abi Rabah da Amr ibn Dinar da Malik ibn al-Huwairith da Muhammad ibn Iyas ibn al-Bukair da Nu'man ibn Abi Ayyash, abin da suka rawaici daga Ibn Abbas kenan. Sai ya ce al-Imam al-Qurtubi ya ce wa fi ma rawahu ha'ula'i al-a'imma, daga cikin abin da wa'annan malamai suka rawaici daga Ibn Abbas, an Ibn Abbas, mimma yuwafiqul jama'a, daga matsalar da yayi muwafaka da jama'ar sahabbai, Ma yadullu ala wahni riwayati Ibn Tawus an abihi an Ibn Abbas wa ghairihi. Wannan zai tabbatar mana raunin lafazin da aka rawaici a cikin Sahihul Imami Muslim. Dalili, al-Imam al-Qurtubi yake cewa dalili, wa ma kana Ibn Abbas li yukhalifa as-sahaba ila ra'yi nafsihi. Dan ba zai yiwu Ibn Abbas ya sabawa ijma'in sahabbai zuwa ra'ayin kansa ba. Kuma ya ce, Ibn Abdul Barri ya ce, riwayatu Tawus wahmun wa ghalat. Wannan riwaya ta cewa saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, wannan riwaya ta cewa saki uku a lafazi ɗaya ɗaya wahmi ne kuma kuskure ne. Ibn Abdul Barr ya ce lam yu'arrij alaiha ahadun min fuqaha al-amsar, babu wanda ya dogara da wannan riwayar bil Hijaz, daga ƙasar Makka, wa Shami, daga ƙasar Shami, wal Iraqi, daga ƙasar Maghrib Iraki, wal Mashriq, daga yammacin duniya, wal Maghrib, daga abin nan ƙasashen gabas, wal Maghrib, daga ƙasashen yamma. Gaba ɗaya malaman duniyar musulunci ba su ɗauki wannan riwayar riwaya ce yadda za su dogara da shi ko za a dogara da ita a mayar da matar da aka saka saki uku a lafazi ɗaya. To, daga nan za mu fahimci cewa hadisin Ibn Abbas yana ɗauke da manufa. Manufan nan kuma malaman musulunci sun bayyana. Domin me al-Imam al-Qurtubi ya ce, la yajuzu li Umar ibn al-Khattab, ba zai yiwu ga Sayyidina Umaru an yukhalifa ma kana fi ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr, ya saba wa abin da ya ga daga ma'aiki da Sayyidina Abubakar. Ba zai yiwu ba. Sayyidina Umar ba zai saba musu ba, ba zai saba wa ma'aiki ba, ba zai saba wa abin da ya tabbata a zamanin Sayyidina Umar ba. Domin in ka ce ya saba musu, kai masa tuhuma. Kuma ya ce wala libni Abbas an yarwiya hadha anin nabi wa yufti bi khilafi. Kuma ba zai yi wa Ibnu Abbas ya ga abu ana yi a zamanin ma'aiki, a zamanin kuma Sayyidina Abubakar, kuma ya zo ya saba musu, ba zai yi ba. Ka gani, daga ka ce a'a an bar nassi, to ka gani wa ya bar nassi? Ka gani, to shi mai nassin shi ya bar nassinsa. Ka gani, kai masa tuhumar cewa fa baya aiki da hadisi. Kaga to kenan zaka fahimci me yasa ya bari. Ka gani, duk wannan ba a gani ba saboda son zuciya. To shi yasa al-Imam al-Athram ɗaya ne daga cikin manya-manyan almajiran al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a. Al-Imam al-Athram yana zaune a gabansa, aka zo aka cewa al-Imam Ahmad ibn Hanbal cewa bi ayyi shay'in tadfa'u hadith ibn Abbas fi sahihi fi hadith ibn Abbas an hadith ibn Abbas fi riwayat Ibn Sahba Abi Sahba. Da me zaka kawar da hadisin da Ibn Abbas ya ce kana talaqu thalathu ala ahdi Rasulillahi wa Abi Bakr talqa wahida? To da me, da wani fatawa, da wani hujja zaka mayar da wannan hadisi? Sai ya ce adfa'uhu bi riwayati nasi an Ibn Abbas min wujuhin khilafa. Zan kawar da wannan riwayar da riwayar da aka ambace shi, aka rawaice shi daga Ibn Abbas ɗin ta hanyoyi daban-daban da yawa. Ka gani, ashe akwai hanyoyi da yawa ingantattu, mazajen kuma mazajen Bukhari da Muslim ne. An rawaici cewa daga Ibn Abbas ɗin, kuma ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, sun kai mutum 10, 20 sun rawaici daga Ibn Abbas cewa saki uku a lafazi ɗaya uku. Kuma aka zo aka dogara da riwaya ta mutum ɗaya. Wannan riwayar kuma Ibn Abbas ɗin da kansa ya koma daga gare shi. To ka gani, kai baka da ikon kuma ka tabbata kan wannan riwayar. Sai Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce zan kawar da wannan riwaya ta cewa saki uku a lafazi ɗaya ɗaya ɗin, zan kawar da ita ne da riwayar da jama'ar malamai suka rawaici daga Ibn Abbas cewa saki uku a lafazi ɗaya uku. A gani, an mayar masa maganarsa da maganarsa, kuma ta hanyar da ya fi wancan hanyar. Sai ya ambaci sun zakara an iddatin anhu min wujuhin Sai ya ambaci an rawaici daga wane daga Ibn Abbas cewa saki uku uku ne, an rawaici daga wane daga Ibn Abbas saki uku uku ne, an rawaici daga Ibn Abbas daga wane daga Ibn Abbas saki uku. Sai ya irga musu, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya irga musu wayannan riwayoyin gaba ɗaya. Sai ya tabbata akan abin da jama'ar suka tabbata akai. Shi yasa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, Kitabu Talaq, in ka duba a cikin sharhansa Kitabu Talaq na Bukhari, sai ya ce fallazi waqa'a fi hadhihi al-mas'ala, abin da ya faru akan mas'alar saki uku a lafazi ɗaya uku ko saki uku a lafazi ɗaya ɗaya ɗin, abin da ya faru akan wannan mas'alar, naziru ma waqa'a fil mut'a, ita ce irin abin da ya faru akan auren mutu'a. Auren mutu'a da kuma saki uku a lafazi ɗaya uku gaba ɗaya a wannan zamanin ne aka rushe su. A zamanin Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali aka rushe su. Kaga masu ɗaukan saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, gara su ya kamata su haɗa da auren mutu'a, domin duk ɗaya ne. In ka ce baka yarda da wannan ijma'in da sahabbai suka tabbata a kai ba, to dole sai ka yarda da cewa mutu'a fa, auren mutu'a ita ma har yanzu akwai ta. Ka je ka yi abinka, ka gani wannan duk aha, wannan ba ku yadda ba saboda 'yan Shi'a suka ɗauka, ko kuma kuka je kuka ɗauki matsala ɗaya, 'yan Shi'a suka ɗauki matsala ɗaya, kuka cewa na 'yan Shi'an bai dace ba, kuka ce naku ya dace. Ka gani akwai siyasa, akwai siyasa. To duk mai hankali kaga ya bar siyasa su ya koma ga musulmai, ya bar siyasa su su yi ta siyasa su, a koma ga akida addinin musulmai daga sahabbai zuwa wannan lokaci. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ar-rajih, magana mafi inganci, tahrimul mut'a, haramci na auren mutu'a, da wa'iqa'u ath-thalath bi kalima, da kuma tabbatuwar saki uku a lafazi ɗaya uku. Wannan shine magana ta mafi inganci. Sabida me? Sabida dalilai guda uku zuwa huɗu. Yace lil ijma'i alladhi in'aqada fi ahdi Umar ala dhalik, sabida ijma'in da ya tabbata zamanin Umar bin Khattab zuwa wannan lokaci. Na farko kenan. Na biyu kuma, wala yuhfazu, ba a karanci cewa anna ahadan, babu ɗaya daga cikin malami da aka ce malami fi ahadi Umar, daga zamanin Sayyidina Umar har zuwa wannan lokaci, khalafahu fi wahid minhuma, ya kawo tsabani wannan. Ka gani, to waye zai kawo tsabani? Jahili. Su malamai suka ce babu malamin da ya saba musu, to sai dan bid'a. In ka saba musu, to kai jahili ne, dan bid'a ne. In ka saba musu, kai jahili ne, dan bid'a ne, ko ka so ko ba ka so. Ibnu dalili na biyu kenan. Dalili na uku, Ibnu Hajar ya ce wa qad dalla ijma'uhum ala wujudi nasikh wa in kana khafiya an ba'dihim qabla dhalika hatta zahara li jami'ihim fi ahdi Umar. Sabida dalilin ijma'in da suka yi ya tabbatar cewa akwai maganar da ya goge wannan maganar Ibn Abbas. Sai dai za a samu wayansu mutane daga cikin sahabbai da mutane da ba su fahimci, bai iso musu wannan dalilin ba, har ya zo zamanin Sayyidina Umaru abin ya bayyana, ya sanar musu, ya kuma bayyana musu, ya kuma sanar da su dalilin, sun gamsu da dalili. Ta ya Ibn Abbas mai maganan ya gamsu da bayanin Sayyidina Umar? Sahabbai, Sayyidina Ali ya gamsu, Sayyidina Usman ya gamsu, malaman Madina sun gamsu, Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya gamsu. Duk malaman musulunci da suka zo a baya sun gamsu. Kuma kai ka zo kake so ka gamsar da ni tsabanin abin da suka gamsu da shi. Kaga akwai jahilci, akwai jahilci matuƙa kuwa. Dole masu hankali su koma ga hayyacinsu, su san abin da suke yi. Sai Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa dalilin da ya sa dole kuma sai an tsaya akan wannan matsalar saki uku a lafazi ɗaya uku, fal mukhalifu ba'da hadha al-ijma'i munabidhun lah, wanda ya kawo tsabanin wannan abin da aka yi ijma'i akan ta na cewa saki uku a lafazi ɗaya uku, to shine wanda ya bar hanyar malaman sunna ya koma ga hanyar yan bid'a. Domin yan Shi'a ana ce musu yan bid'a saboda auren mutu'a.
Mutane da ba 'yan shi'an ba kuma su ma dole a ce musu 'yan bid'a, sabida me? Sabida saki uku a lafazi ɗaya ɗaya ne a gurinsu. A gani, ba zai yi ka cewa 'yan shi'a 'yan bid'a ba sabida auren mutu'a, kai kuma ka zo ka halalta saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, ka ce ɗaya kuma a ce maka ɗan sunna. Ga 'yan sunnan sun yi hukunci sun tafi, kai kuma ka zo da tsabanin abin da suka tabbata a kai, kuma kake da'awar cewa kai ɗan sunna. Ba zai yi ba. Sai Ibnu Hajar al-Asqalani yake cewa wal jumhur, duk malaman musulunci, jumhurin malaman musulunci, ala i'tibari man ahdatha al-ikhtilafa, ala adami i'tibari man ahdatha al-ikhtilafa ba'da al-ittifaq. Sun tafi akan cewa kar a dogara kuma kar a lura duk wanda ya kawo tsabanin abin da aka yi ijma'i akai na cewa saki uku a lafazi ɗaya ukun nan, duk wanda ya kawo tsabanin wannan matsala, kar a yi itibari da maganarsa, kar a ce masa ma malami, kar a ce masa ma yana koyar da ilimi, kar a ce masa ma yana ba da fatawar addini. A jefar da shi, a ɗauki ijma'i, a ɗauki ahlus sunna. Wannan shine abin da suka tabbata a kai. Wannan maganan waye? Maganan Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari. Sai kuma ga maganan Ibnu Qudamah al-Hanbali a cikin al-Mughni, ya ce ma'ana hadisi Ibn Abbas, ma'anar hadisin Ibn Abbas din da yake cewa kana talaqu thalath ala ahdi Rasulillah, ay annahum kanu yutalliquna wahida. Ma'anar safa, sahabbai kafin zamanin Sayyidina Umar, su sabida sun san cewa babu wani halal ɗin da Allah yake yi masa, yake baya son a yi shi irin kamar saki. Sabida haka su ba su ma san saki uku ba. In za su yi saki, ka gani, saboda dan addini suke yi, su dama saki ɗaya suke yi. Amma da ‘yan bid'a suka fara shiga cikin musulunci a zamanin Sayyidina Umar, sai kuma aka fara yawaitan saki. Ka gani, Sayyidina Umar sai ya ce dole sai an koma ga matafiya ta ɗaya na farkon, an tabbata a kai. Duk wanda ya saki saki uku, to saki ukun ne, tunda saki ɗayan da ake yi a wancan zamanin ana yi ne sabida an san cewa sabida addini ake saki, ba wai sabida wani. Me yasa zaka sake ta saki uku? Sabida ka raina addini ne, ka raina addini. Domin me? Domin saki ko ɗaya in kayi an yi ta ai, ba a bukatan a mayar maka, sai kai zaka mayar. To me na ƙara sai biyu, uku? Wannan duk wasa da addini ne. Shi yasa duk wanda yayi hakan, kar ya dogara da wannan saki ɗaya ɗaya da ake yi a zamanin ma'aiki, sai ya ce a zamanin ma'aiki ko da an yi shi uku ɗayan ne, ya dogara da wannan maganar ya abin nan ya mayar da matarsa da ya sake ta saki uku. Ka gani, wannan shine ma'anar magana. Ba wai ma'anarsa zaka ce na sake ki saki uku kuma a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya ba. A'a, saki uku a lafazi ɗayan ba a ma santa a zamanin ma'aiki ba, saboda babu wanda yake wasa da addini. Ka gani, wannan shine ma'anar hadisin Ibn Abbas. Sai al-Imam al-Qurtubi yake cewa al-ikhtilafu, al-Imam al-Qurtubi yake cewa hadisi Ibn Abbas, ma'anar hadisin Ibn Abbas, annahum kanu yutqi'una talqatan wahida. A zamanin ma'aiki da Sayyidina Abubakar, sahabbai ba a san su da cewa na sake ki saki uku ba. A'a, su dama za su saki matarsu, za su je na sake ki saki ɗaya. A gani, saki ne ta sunna, su dama sunnan ci a gabansu. A gani, da yan bid'an ne suka zo suka fara wannan saki sake sake, na sake ki saki uku, kaza kaza, duk aikin yan bid'a ne. Sai ya ce yuqi'una talqatan wahidatan badala iqa'in nas al-yawm al'ana thalathata tatliqat. A gani, yanzu aka zo yan bid'a suka yawa, ya zamanto ana sakin mata saki uku a lafazi ɗaya. Sai ya ce wa yadullu ala sihhati hadha at-ta'wil, dalilin da zai sa in tabbatar maka ingancin wannan ta'awili, ya ce al-Imam al-Qurtubi ya ce na ɗaya, faɗin Sayyidina Umar, ijma'in Sayyidina Umar. Na biyu, fatawan Ibn Abbas. Ka gani, Ibn Abbas yayi fatawan cewa sake uku ukun ne. To kaga hakan zai nuna maka cewa fa kam zina yare banda eh dai.
Dalilin da yasa tawilin hadisin Ibn Abbas ɗin nan, kamar yadda malamai ahlus sunna suka faɗa, ba a san saki uku ba a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dalilin shine, na farko, ijma'in da aka tabbata kai a zamanin Sayyidina Umar. Na biyu, Ibn Abbas ya ba da fatawan cewa saki uku a lafazi ɗaya uku. Na uku, riwayar da malamai jumhuri suka rawaici daga Ibn Abbas, saki uku a lafazi ɗaya uku ne. Na huɗu, ijma'in da ya tabbata tun daga zamanin sahabbai zuwa wannan lokaci. Na biyar, har zamanin nan ya ƙare, ya zo zamanin tabi'ai, sun tabbata kan fatawar saki uku a lafazi ɗaya uku. Zuwa tabi'ai, zuwa atba'i tabi'in, zuwa salafus salih. Na biyar, har ma cikin su fuqaha sababil Madina su ma sun tabbata kan cewa saki uku a lafazi ɗaya uku ne. Har ma zuwa al-fuqaha al-arba'a, Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi, Ahmad ibn Hanbal, saki uku a lafazi ɗaya uku ne. Har ma zuwa wannan lokacin, duk malaman fatawa, malaman fiqhi, in za su ba da fatawa, fatawa suke ba da akan cewa saki uku a lafazi ɗaya uku ne. Ba a san wani malami tun daga ƙarni na farko har zuwa wannan lokaci da ya saba musu, sai Ibn Taymiyyah da mabiyansa. Shi yasa kar a ce mazhaba, wannan ba mazhaba bace, bid'a ce aka dawo da ita cikin musulunci, ba a santa ba. Kuma su wayanda suka kawo su ne yan bid'ar, tun daga aqida suka zama yan bid'a zuwa furu'i. Ka gani, to ba za a ce musu ahlus sunna ba. Zaka ji su sun cika baki cewa ahlus sunna. A'a, yan izala kuke, yan izala kuke, ba ahlus sunna ba. Ba ku da alaka da ahlus sunna. In kuna so ku zama ahlus sunna, ga ahlus sunnan sun yi hukunci, a bi su akai, sai ku zama ahlus sunna. Amma kun je kun tsaba musu, kuma kun zo kuna ce mana ahlus sunna, ta ina? Ka gani, ƙarya ce, ba ku da alaka da ahlus sunna. Daga lokacin da suka faɗi cewa mu ahlus sunna, dariya ma suke bani. Wayannan ba san ma abin da suke yi ba. To dan haka ku ce ku ƴan izala kawai, ku ce ku ƴan izala, ga addinin ku addinin izala, ba addinin sahabbai ba, domin addinin sahabbai aqidar gadban ne. Ko kuka zo da bid'a kuma kuka ce ku ahlus sunna, ta ina? Ka gani, to ba za ku taba zama ahlus sunna ba sai kun koma ga sahabbai, kun koma ga tabi'ai, kun koma ga al-Imam Malik, al-Imam Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal da al-Imam Abu Hanifa. To wannan shine, ita ce mas'ala ta farko da aka yi, kun yi tambaya akan saki uku a lafazi ɗaya uku. Duk wanda ya ce muku saki uku a lafazi ɗaya ɗaya, to ka san cewa ɗan bid'a ne, kuma ba shi da malami, kuma baya bin mazhabar malamai, baya bin matafiyar sahabbai, yana yin dai abin da ya ga dama. Kuma duk wanda aka halalta masa matarsa da ya sake ta saki uku a lafazi ɗaya, to yana kan zina ne. Ya sani ko kar ya sani, yana zina ne, kuma ‘ya'yansa da ya haifa ba za su gaje shi ba. To wannan dalili ne ma yasa wannan maganan ya dawo mun da wani matsala da wayansu malaman izala, ko in ce wayansu mutanen izala suke ta yaɗa ta. Wannan matsalar ita ce ɗan zina in har mutumin ya yarda ya ɗauke shi, zai yiwu ya gaje shi, kaza kaza kaza. Wannan matsalar shi ma zai shigo cikin wannan, saboda ba suwa so su haramta gadon wanda ya ci gaba da zama da matarsa bayan ya sake ta saki uku a lafazi ɗaya, domin duk ‘ya'yan da ka haifa bayan saki uku, in kun zauna da wannan matan, duk ‘ya'yan da ka haifa wallahi ‘ya'yan zina ne, wallahi al'azim ‘ya'yan zina ne, ba za su ji gado ba. Kuma in an ba su gado to zalunci ne, in an ba su gado zalunci ne. Misali, sabida ɗan zina ba zai ci gado ba. Dalili, ɗan zina ba zai ci gado ba sai a hanya ɗaya. Misali, mace, sai a hanya ɗaya gurin da ɗan zina zai ci gado, babu kuma wata hanya a cikin musulunci sai wannan hanya. Hanyar da ɗan zina zai ci gado shine kamar a ce wata mata ta je ta yi zina. To wannan matan ta yi zina, sai wani ya aure ta. To wani ya aure ta, bayan ya aure ta, shi wannan matan in ta rasu, ka gani, to shi mijin Matan nan, wannan ɗan matan nan, kuma wannan matan ba ta da wani ɗa sai wannan ɗan zinar. To wannan mijin in zai gaji wannan matar, ka gani zai gaje ta ne a matsayin tana da ɗa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mana, "Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad." In za ku gaji matayenku da suka rasu sun bar ku, to za ku gaje su, za ku ɗauki rabin dukiyarsu a matsayin gadonku, ku mazaje. Ka gani Allah ya ce, "In lam yakun lahunna walad," in ba su da ‘'ya'ya, su matan in ba su da ‘'ya'ya. Ka gani to, a nan ɗin amma in yaron matan ne, ka gani to wannan matan za a ɗauke ta a matsayin tana da ɗa, ko da ɗan na zina ne, tana da ɗa. Ka gani wannan ɗan zai yi ya saukar da mijin daga rabin zuwa ɗaya cikin huɗu. Fa in kana lahunna waladun, sai ya ce falakumur rubu'u. Ka gani, amma to namijin fa ya je ya ɗauki wani ɗansa na zina, ya zo ya zauna, sai ya yi wani aure. In ya yi wani auren, suna zaune da wannan matar. To in suna zaune da wannan matar, sai mijin ya rasu. Gashi kuma ɗansa na zinan yana tare da shi. Sai matan nan in ta zo ta gaje shi, to za ta gaje shi ne ɗaya cikin huɗu, ba za ta gaje shi cewa a matsayin shi mijin yana da ɗa ba. In shi mijin yana da ɗa, to ɗaya cikin takwas za a bata. Amma in mijin ba shi da ɗa, to za a bata ɗaya cikin huɗu. Walahunna rubu'u mimma taraktumu in lam yakun lakum walad. Fa in kana lakum waladun falahunna thumunu. Ka gani to wannan ɗan ba zai saukar da wannan matan daga ɗaya cikin huɗun zuwa ɗaya cikin takwas ɗin ba. Sabida wannan ɗan, me yasa? Sabida ɗan zina ne. Ka gani ba a ce ɗansa ba. Musulunci bai ce ɗansa ba. Alwaladu lil aba ne. Shi yasa mai Mukhtasar yake cewa, mai Mukhtasar yake cewa a cikin mas'ala a cikin Kitabul Fara'id, wa warisa dhu fardaini bil aqwa wa in ittafaqa fil muslimina ka ummin aw bintin ukhtun. Wanda yake da rabo guda biyu a cikin magada, to zai gaji wanda ya rasu ta hanya mafi ƙarfi. Ta hanya mafi ƙarfi. Sai ya ce wa in ittafaqa fil muslimin, in hakan ya faru a cikin musulmai. Sai ya dawo da misali, ka ummin bintin ukhtun. Sai ya ce mutum ne yana da ‘ya, sai kuma ya yi amfani da wannan ‘yarsa, ya yi amfani da wannan ‘yarsa, wannan ‘yarsan kuma ta haifar masa da ‘ya. To, in an zo gadon shi wannan mahaifin in ya rasu, ka gani so za a samu matsala 10 a cikin wannan matsala. Na ɗaya, ya za a yi in shi mahaifin ya rasu? Ya yanayin gado? To, in babban ‘yar, kaga na biyun ‘yarsa ne na zina, na farkon ‘yarsa ne ta halal. To, in na tsakiyan ta rasu, ya za a yi? To, in na tsakiyan da kuma mahaifin sun rasu, ya za a yi? To, in na ƙarshen da na tsakiyan gaba ɗaya sun rasu, shi me zai yi? To, in kuma ya zamanto shi na tsakiyan musulma ce, na biyun wasaniya ce, mahaifin kuma wasani ne, me za a yi? In kuma kitabiya ne mahaifin, na ƙarshen kitabiya ce, in kuma kitabi ne mahaifin, na ƙarshen kitabi ne, me za a yi? In kuma a na tsakiyan kitabiya ce, mahaifin musulmi ne, kuma na biyun musulmi ne, me za a yi? In kuma a ya zamanto Ita na tsakiyan watsaniya ce, na biyun kitabiyya ce, na ukun kuma musulmi ne za a yi. Akwai matsaloli 10 a ciki, duk suna ba da ma'anar cewa fa wannan 'yar ba zai gaji mahaifin ba, ba za ta gaji mahaifin ba. Saboda me? Gashi kuma shi ya yarda cewa ni na yi, kuma ita na ƙarshen ma ta yarda cewa eh, mahaifina ɗin shi ya yi. Na tsakiya ma ta yarda cewa mahaifin shi ya yi. Amma duk da haka aka ce a ba yadda za a yi na ƙarshen ta gaje shi. Ka gani, na ƙarshen ba zai gaji. To in kuma maman ta mutu, na ƙarshen ta wani hanya za ta gaje shi? Ka gani, dama an tabbatar cewa ba za ta gaji na ƙarshen, ba za ta gaji mahaifin ba. An gane? Saboda na zina ne. To ya za a yi na biyun za ta samu gado in ta tsakiyan ta rasu? Ka gani, mamanta ne na farko, kuma ƙanwarsa ne. Domin mahaifin ɗaya ne, amma wannan aka samo ta ta hanyar zina, wannan aka samo ta ta hanyar musulunci. To ya za a yi in maman ta rasu? Da wace irin fuska wannan ‘ya ta ƙarshen za ta gaji wannan mamanta? To za ta gaje ta ne a matsayin uwa. Sabida uwantakan ita ta fi ƙarfi. Ɗan uwantakan za a jefar da shi a nan, sabida ba za a yi itibarinta ba. Sabida alwaladu lil aba ne, annasabu lil aba. To in kuma ‘ya ta ƙarshen ta mutu, wannan maman ta wani fuska za ta gaje shi, za ta gaje ta? Ta fuskar ‘yarta. Ka gani, umuma ɗin da kuma bunuwa ɗin su ne suke da ƙarfi, ukhuwa ɗin gado ba. Kuma na biyu, in kuma misali mutum ne ya ga matarsa, amma gashi kuma bayan ya gani kuma aka je aka yi ƙara, aka sa li'ani tsakaninsu. In wancan mahaifin ya rasu, zai gaje shi? Ba zai gaje shi ba. Amma in mahaifiyar ta rasu, wannan ɗin zai gaje ta. Ka gani, wannan kaɗai ya nuna maka cewa fa ɗan zina ba zai ci gado ba. Ka gani, shi yasa wayancan mutane da ake halaltawa mutane saki uku a lafazi ɗaya uku, ka gani, duk ƴaƴan da za a samu in sun ci gado, to ka gani wannan haƙƙin a kanka ne. Ka gani, sun ci haram kenan. In kuma duk zinar da suka yi, duk zinar da suka yi, kana da abin nan, kana da sakamakon abin da suka yi. Don haka kai me ribanka? Na ɗaya fa ba matanka ba. Na biyu kuma ba alwalinka ba, komanka ba ne. Na uku kuma ba za a tambaye ka akan su ba. In kuma ba za su yi ma auren ba, za su zauna hakan, me naka? Sai ka ba da fatawan sai an yi zina? Ka gani, to matsalar da wayansu da sunan malanta suke shiga cikin addini suke ba da fatawa. Akwai wani tsoho da na gani ma a cikin wannan ƙasan ne ma, har ma ya jara ƙafa yana zaune, ga tsufa, ga girma, ga furfura haka, ga ‘ya'ya, ga jikoki. Kaga haɗari ne. Ya kamata wannan tsohon ba shi ne ya kamata ya yi ba. Yara da wuyansu ya yi ƙauri suke ganin kamar sun isa wani abu, su ya kamata su yi magana, mu mayar musu raddid da ya dace. Amma shi gashi tsohon, kar ya mai da tsohon da Sayyidina Umaru kake faɗa, kai da Sayyidina Usman kake faɗa, kai da Sayyidina Ali kuke faɗa. To kana tsammanin za mu yadda da kai mu bar su? Akwai hankali a cikin nan? Gashi Sayyidina Umar ya ce uku, kai kuma kace ɗaya. Za mu yadda da kai? Shi mai maganar Ibnu Abbas ɗin da yake zamanin ma ya ce a na Sayyidina Umar ɗin shine gaskiya, ya koma wa Sayyidina Umar. Saboda me? Saboda addini ake nema, ba shiririta ba ne. Amma kai girmanka da tsufanka ka fito kana cewa a saki uku a lafazi ɗaya ɗaya ne za mu dogara. Kai ka fi sanin Umar abin da ya faru a zamanin ma'aiki? Akwai hankali a cikin wannan tsufan? Babu hankali. Ga jahilci, ga tsufan banza. Ka gani, to abin ya wuce gona da iri. Ka gani, shi yasa to matsalolin za mu bar sauran zuwa gobe. Akwai matsala ta biyu Na me? Ta sadaki na rubu'u dinar.
Da kuma
Na uku kuma
saki a cikin jini wanda ake yi.
Saki a cikin jini? Kamar ya?
Suka ce mata tana da
To, ba matsala, shi ma za mu yi bayani a kansa. Na uku saki kuma cikin fushi.
Da kuma ƙarfin ijma'i, wanda ya bar ijma'i mai hukunci?
To wannan ma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Ya kamata
Da kuma sauran me kuma tambayoyi za mu ba da amsan su insha Allah cikin wannan satin. Sai mu ga wayansu matsaloli da za su zo nan gaba.